Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 17. Jikina gaba ɗaya rawa ya ɗauka a sanda har jiri ne ke ɗiba ta. Ja da baya na soma cikin asalin firgici, wanda hakan ya ja faɗuwar wayata da ke hannuna ƙasa. Faɗuwar wayar tawa daidai da sa leƙowar mutumin, dan ya ji ƙarar abu ya faɗi kusa da motar tashi. Kallo ɗaya na yi mai na gane Uncle Jara ne, don ga kamar Dr. Siraj nan a fuskar shi. Ganin yadda nake bin shi da kallo cikin asalin firgici ya sa shi ma kafe ni da ido cike da alhini. Tsoro ne ya ƙara kama ni, hakan ya sa cikin sauri na juya na shiga cikin asibitin. Ɗakin Zuhura direct na shiga, don already na san inda take dama. Ganin wata mace a zaune ya ƙara haifar min da wani firgicin. Zuhura na gani na ta tashi zaune, murmushi take na gani na. Cikin so da ƙauna take kallo na, ni ma murmushi na ƙirƙira nake mayar mata. Ganin matar da ke zaune a gefe da sunan mai jinyarta ta zuba min ido ya sa na ƙarasa inda Zuhura ke zaune, hannunta na riƙo ina faɗin, "Zuhura, zo mu je waje mu yi magana." Ban jira jin amsarta ba, na ja hannunta don jikina rawa yake yi yayin da gabana ke tsananta faɗuwa. Ɗaurewa kawai na yi, duk kallon da matar ke bi na da shi bai dame ni ba. Muna fita na kalli Zuhura ina faɗin, "Zuhura, ina so ki taho mu tafi. Na ji uncle ɗinki yana waya yana tsara yadda zai kashe ki a daren yau. Zuhura, bana so na rasa ki, don ina so ki zame min dangi a duniyar nan, don ƙaddarar ki ta yi kala da tawa. Zuhura, ki taho mu gudu tun kafin su cin mana." Na yi magana cikin tsananin firgici, hawaye na bin fuskata. Cike da mugun mamaki Zuhura ke kallo na. Na zata yarda ta yi da ni ne ya sa ta mamakin abin da na ce kawunta na so aikata mata a kanta, sai kawai na ga ta fusge hannunta daga riƙon da na yi mata tana faɗin, "Anti, wannan wani irin zancen banza ne? Uncle Zara shi ke faɗin zai kashe ni, kuma wai kina so na yarda da ke har na bi ki?" Ta yi magana tana zuban ido. Tsoro ne ya ƙara kama ni yayin da jikina ke ƙara ɗaukar rawa. Ga yadda firgici na ya ƙaru, don kuwa ban san ya zan yi ba idan har Zuhura ta kasa yarda da ni. Magana na so fara yi amma ta yi saurin dakatar da ni ta hanyar faɗin, "Anti, na zata ke mutuniyar kirki ce, ashe ba haka ba ne. A silarki na rasa mahaifina. Na rasa mahaifana, shine ni ma kike so na biyo ki na rasa tawa rayuwar? Uncle ɗina ba irin kawunki ba ne, don ni ko sa'in da iyayena ke raye a hannun shi nake. Don haka kar ki yi tunanin zan saki reshe na kama ganye. Anti, ki tafi, ki tafi, don ba na son sake ganin ki." Ta yi magana tana kawar da fuskarta ga barin kallona. Cikin rawar jiki na dafa kafaɗarta ina faɗin, "Wallahi Zuhura, ba cutar da ke zan yi ba. Ki yarda da ni Zuhura, ina tsoron ki ƙara yin wani rashin bayan wanda kika yi. Don Allah Zuhura, ki taho mu tafi. Don Allah Zuhura," na faɗi cikin tsananin hawaye. Za ta yi magana muka ka ga hallaka, ka yi ƙoƙarin taimakon mutum amma shi ya maka kallon mugu. Irin haka ce ta faru ga ‘yar uwata rabin jikina Laila. Allah kaɗai ya san raɗaɗin da ta ji a lokacin da ta so ankarar da ni waye kawu Tajo da Adnan, amma na ƙi bata. A ƙarshe na ta zaginta ina aibanta ta, ina jefanta da kalmomin ƙiyayya, wai har da ƙaurace mata. Banda marin da ta sha a hannuna, ashe haka da ciwo, ashe haka da matuƙar ciwo yake. Kuka na rushe da shi a wajen tare da zaman dirshan na haɗa kaina da gwiwa. Allah Ubangiji kaɗai ya san irin zafin da nake ji. Ta gabana Uncle Jara ya wuce da Zuhura da ta lafe a jikin shi tana kuka. Duk da tashin hankalin da nake ciki bai hana ni hango kallon banzan da yake bina da shi ba. Suna shiga ɗakin suka fito har da matar shi suka wuce ni. Zuhura ko inda nake bata yi kuskuren kalla ba. Na daɗe a wajen ina kuka kafin na yi ƙoƙarin tashi. Yadda jikina ya ɗau wani irin zafi ya sa ban yi gangancin tafiya wani wajen ba. Direct na koma asibitin da nake jinya.
Na rasa yadda zan rarrashi kaina na daina kuka. Na kasa haƙuri da juriyar rashin iyayena da na yi da ‘yan uwana, domin a kullum ina ganin da a ce suna raye da yanzu rayuwata tana tafiya yadda ya kamata. Amma lokaci guda na rasa komai, na rasa kowa. Babu wanda ya damu da ni. Ni kaɗai nake rayuwata, kai ka ce tun asali a haka nake. Na kasa mantawa da Yasir domin kamar yadda ya faɗa Yasir ya yi min mugun rauni a cikin rayuwata. Zuciyata ba za ta taɓa mantawa da wannan tabon ba. Ba zan taɓa manta wulaƙancin da ya yi min ba. Ba zan taɓa mance cin mutunci da zarafin da ya yi min ba. Sai yanzu na gane dalilin da ya sa zuciyata ko kaɗan ko a da can ba ta yi kuskuren ƙaunar shi ba. Ashe wannan dalilin ya sa tun asali ba na son haɗa hanya da shi. Ashe wannan dalilin ne ya sa duk sanda na gan shi sai na ji faɗuwar gaba, wato Allah ya yi min baiwar fahimtar maƙiyina tun kafin ya cuce ni. Amma sai na ke ƙaryatawa. Laila kuma Ubangiji ya kintsa mata baiwar gane maƙiyinmu wanda a duniya ba ma tunanin muna da maƙiya sama da su. Shi ya sa Laila ban ga mutanen da take ƙi a duniya irin zuri'ar Kawu Tajo ba. Don kuwa babanmu zai mata faɗa iya ɓoye ƙiyayyar a dangane da su. Ko babanmu zai mata faɗa ba ta iya ɓoye ƙiyayyar a dangane da su. Na sha tambayar ta me yasa ba ta son Kawu Tajo da zuri'arsa, sai ta ce min kawai a jinin jikinta hakan yake, don wani abun ma bata sanin ta aikata sai dai ta ji muna mata faɗa. A yau kuma yanzu na fahimci illar ƙaryata zuciya. Tabbas Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu guji sharrin zuciya, domin kuwa ita ce abar da idan ta gyaro dukkan jikinku ya gyaru. Idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ita ce wacce Manzon Allah ya ci gaba da mana magana a kanta cewa haƙiƙa ɗayanku zai kasance yana aiki irin aikin ‘yan aljanna sai littafin shi ya rinjaye shi har sai ya kasance tsakanin shi da aljanna bai fi zira'i ba, sai ya yi aiki irin na ‘yan wuta sai ya shige ta. Kamar yadda ɗayanku zai kasance yana aiki irin na ‘yan wuta har sai ya kasance tsakanin shi da wuta bai fi zira'i ba, sai littafi ya rinjaye shi ya yi aiki irin na ‘yan aljanna, a ƙarshe ya zamana ɗan aljanna. Ma'ana idan har ka guji son ranka, ka tabbatar ka tsaftace zuciyarka, to haƙiƙa dukkan jikinka ya kuɓuta daga azabar wuta. Kwana 2 na yi a asibitin na samu suka sallame ni. Na sha wahala a asibitin domin kuwa bana iya ci, bana iya bacci. In dai na kwanta sai na yi ta mugayen mafarkai. Kwana nake a zaune ina tasbihi ga Allah sai gari ya waye nake iya rintsawa, kuma har yanzu jikina bai warware ba. Don har yanzu ina ji kamar da yanayin sam ban dawo yacce nake ba tun asali. Na rasa wace irin allura suka ɗau lokaci suna min. Na yi wa ma'aikatan lafiya ƙorafi, sun yi duk iyakacin bincikensu sun ce min lafiyata ƙalau. Na sa a raina maybe damuwar da ke damuna ce ta yi yawa. Damuwa kuwa ban ɗora wa kaina sai na cire ta ba, domin kuwa ban san ranar samun warakar daga ciwon ba. Ko da na zo barin garin sai da Zura ta faɗo min, wacce nake yawan tunawa akai-akai. Ba ni da abin da zan iya mata face addu'a tare da fatan alkhairi. Don kuwa idan na ce sai na ƙwace ta ban san ta ina zan fara ba. Allah Ubangijin da ya halicce mu shi zai ba mu mafita daga ni har ita. Shi ya halicce mu, don haka tsaron komai namu yana hannunsa. Da misalin ƙarfe 3 na rana na sauka a garin mahaifiyata, zuciyata cike da fargaba domin kuwa ban san wace irin tarba za su yi min ba. A gidan Marwa na sauka, ƙanwa ga mahaifiyata ita ke binta. Tana da yara uku duka mata, tana so na don a cikin 'yan uwan anti duk ta fi ji da ita. Mun ɗan saba don ba laifi a baya ma tana ziyarar mu akai-akai. Don tarihi ya nuna lokacin da take budurwa ta zauna a gidanmu don a Kano ta yi karatu. Sai da aka haife ni da shekara sama da 3 kafin ta tafi, lokacin ma An saka mata rana. Da anti take kiran antinmu wanda na taso na ji tana kiranta da haka, nan ni ma na ɗora har aka haifi Laila da Aiman, duk su ma suka ci gaba da kiranta da anti, duk sai muka ɗora su ma. Cike da mamaki take ƙare min kallo bayan mun gaisa kafin ta bani hanya na shiga gidan. Ba laifi suna da rufin asiri daidai misali don mijinta ɗan kasuwa ne. Fat biyu ne a gidan, sai dai ɗaya fat ɗin a kulle yake. Bayan ta bani abinci na ci sosai, na je na yi wanka na yi sallah. Ina zaune a kan dadduma ta shigo ɗakin, hannunta riƙe da waya, da alama magana take yi. Ko da na ɗago gani na yi tana kallo na cike da alhini. Ganin ina kallon ta yasa ta ƙirƙiro murmushi ta mun. Ni ma na mayar da mata da shi. Cike da nutsuwa ta ƙaraso, fuska babu yabo babu fallasa. Ta fara min magana, "Aisha, na ji duk abin da ke faruwa tsakaninki da kawunki da kuma duk abin da kike aikatawa. Haƙiƙa kin yi matuƙar bani mamaki, domin kuwa ban taɓa tunanin za ki iya aikata kwatankwacin abubuwan da aka ce min kina aikatawa ba. Aisha, sai ka ce ba musulma ba. Kan kawai mahaifinki sun mutu sai ki ce dole sai kin lalata rayuwarki. Ke a tunaninki hakan ita ce soyayya? Ina tabbatar da ilimi da anti, ina tarbiyyar da ilimi da anti da babanku suka ɓata lokaci mai tsayi suna baki kan babu ransu, duk sai ki tashi a banza. Haba Aisha, ashe baki da hankali da tunani? Bayan zamar da kanki da kika yi cikakkiyar ɗan maye, sai kuma ki sa ƙafa ki bar gida. Yau sau biyu fa kina barin gida. Dan yanzu haka a cikin tashin hankali muke, dan yau kwana 3 kenan kawunki ya kira yana sanar mana kin dawo gida kin sake guduwa kan kin tarar ana bikin Adnan da Bilkisu. Da kin san kina son zama uwar gidan Adnan kika mayar da kanki kamar 'yar tasha. A tunaninki akwai namijin da zai ji labari ko ya ga kina yi ma kanki allurar maye har ki sa ƙafa ki bar gida na tsawon satuttuka ki yi tunanin soyayya za ta iya rufe musu ido ya aure ki? To idan ko 'yan mata kun zama mahaukata, to ku sani samari har yanzu da hankalinsu, duk wuya maza nagari mata ta gari suke iya aura, ko da kuwa su ɗin ba nagari ba ne. Yanzu ina son ki faɗa min gidan uban wa kike zuwa idan kin bar gidan kawun. Daman kin san da mu? Daman kin san hanyar gidana amma baki zo ba tun da sai da kika gama ɓata wa kanki suna. Wallahi ki faɗa min inda kike zuwa ko na kira Yaya Baffa ya zo har nan gidan ya ci ubanki la'ada waje. Wataƙila shi kya faɗa masa inda kika sa gaba. Faɗin Anti Marwa da ke min magana a mugun tsawace. Kukan da nake na fara ƙoƙarin tsaidawa tunda ta fara magana na haɗa kaina da cinyata ina kuka. A hankali na ɗago kaina, hannu na sa na riƙo hannunta ɗayan wanda babu waya a ciki. Cikin kuka na ce, "Anti, wallahi wallahi ni ba mutuniyar banza ba ce, kuma na rantse miki da Ubangiji Sarkin Allah duk abin da ake da'awar ina aikatawa wallahi wallahi ban aikata ba ko ɗaya daga cikin shi. Na rantse miki da wanda raina ke hannun shi, ni ma ganin abin da nake kamar a fim. Na kasa yadda ƙanin mahaifina ne zai shirya min wannan tsantsar muguntar. Na rasa me na yi mai da zafi wanda har zai min haka, duk sharri yake min. Wallahi wallahi anti, Kawu Tajo mutumin banza ne, baya tsoron Allah ko kaɗan." Cikin zafi Anti Marwa ta dakatar da ni ta hanyar faɗin, "Aisha, haka kika riƙa, haka kika zama, yanzu ƙanin mahaifin naki kike kira da mutumin banza har kina faɗin sharri yake miki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faɗin Anti Marwa tana miƙewa tsaye cikin tashin hankali, kai ka ce Kawu Tajo mahaifinta ne na zage shi. Wayar da ke hannunta ce ta fara ringing, kallo na ta yi ta ce, "Yawwa, ga Yaya Baffa nan. Da shi zan haɗa ki, dan shi da kanshi ya ganki, kuma idan kin ƙaryata kawunki a gabana duk rashin kunyarki ba ki iya baki isa kin ƙaryata shi a gaban Baffa ba." Faɗin Anti Marwa tare da ɗaga kiran. Ji na yi tana faɗin, "Ai ka san me Yaya Baffa, maganar duk ba ta waya ba ce.
Kawai ka kira su su zo gidana tunda muna tare da ita har kai ina jiran ku. Tana faɗin haka suka yi sallama. Ko kallona bata sake yi ba ta fita. Ni dai kuka na ta yi ina kiran sunan Allah akan ƙarya. Kar ya bar ni da iyawata duk kuma wahala kar ya bar ni na wulaƙanta. Dangin mahaifiyata su kaɗai suka rage min. Ban san ya zan yi ba idan har suka kasa fahimta ta. Komai dai meye wallahi na dawo cikin su kenan. Don wallahi na tsani Kawu Tajo, ko maganarsa bana son yi. Ko sunan shi bana son na ji an kira. Ta masu sauraron za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin na gaba domin ji yadda za ta kasance.